Zafi mu, wato sai su confuse, suna tambayan questions. Kamar misali, akwai wani hadisin da ke cewa wai iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai gaski wai suna cikin wuta. Wai wannan hadisi kuma an ce wai maganar manzon Allah ne. Aka ake fada wai magana ce ne. Shai gaskiya ne wannan hadisin yana da menene fact nan? A share muna on Kibla FM, bismillah.
To wannan ba shakka akwai hadisi a Sahihu Muslim wanda ya zo da wannan lafazin, amma abin da malamai suke faɗi a nan wajen shine a hadisin Anas ibn Malikin, abin da malamai suke faɗi a cikin wannan hadisin suna maganganu da dama ƙwarai. Wasu suna kallon shi ta fuskan inganci, sai su ce wanda aka ruwaici hadisin a wajen Hammad ibn Salama, wanda ya ruwaici hadisin daga Sabitul Bunani daga Anas, shi kansa akwai tambayoyi akan hadisansa, ba dan baya da inganci ba, sai dan a hadisansa an sami wani wanda yake agolansa ne ya riƙa cusa wasu hadisai wanda ba su inganta ba cikin littafansa. Shi yasa Imamul Bukhari ya hijirci hadisansa gaba ɗaya, bai ruwaici hadisansa ko kwara ɗaya ba. Waɗannan malamai suna kallon abin ta babin isnadi, wasu kuma suna kallon abin ta wata fuska daban, shine babin sai a duba a kalli abin ta ma'aunin Alƙur'ani wanda shine asali. Shin wannan hadisin zai karɓu idan aka ɗaura shi a ma'aunin Alƙur'ani mai girma? Idan aka ɗaura aka ga bai karɓu ba, to ana nufin manzon Allah bai faɗa ba, ba ana nufin hadisi yayi karo da aya ba, a'a, ana nufin to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗi wannan maganan ba. To ko kuma a ce, salamu alaikum.
Na muna
Ko kuma yawa, ko kuma a ce a'a, abin da mafi yawan malamai suke yi shine kalman abu suna komawa cikin lafazin hadisin, sai su ga me hadisin yake nufi ta hanyar lura da wasu hadisan daban wanda suka zo akan irin wannan ma'anan, kamar riwayan Alhakim wanda yake karfafan wannan riwayan, wanda wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana tambayan shi, ya Rasulullahi, mahaifina ya kasance mutumin kirki, mai yin alkhairi, mai kaza mai kaza, amma ya mutu bai imani da kai ba, watan ya mutu ya riski manzancin ka amma bai karɓi manzancin ba. Ina babana yake? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babanka yana wuta. Sai mutumin ya tashi ransa a ɓace, irin cikin fushi, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi haka? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, bayan ya tashi sai ya ce to dawo. Ya ce duk inda ka gamu da kabarin wani mutumin Quraishi, watan ni nawa kabilan kenan, ko mutumin naka kabilan wanda bai imani da abin da aka aiko ni da shi ba, to in ka wuce ta kabarinsa kai masa albishir da wuta. Saboda haka sai malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa kenan, watan ko cikin magabata na ni ko magabatanka, duk wanda ka wuce da kabarinsa in bai imani da ni ba, to ka ce masa shi dan wuta ne. Ba wai kawai na faɗi babanka na wuta dan ba na son mutanenka ba ne, a'a, har nawa mutanen, duk wanda bai imani da ni ba. Saboda haka sai suka ce to wannan shine. To lafazin Imamu Muslim kuma inna abi wa abaka fin nari, sai suka ce to abin da yake faruwa a wajen shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da baba ne dan ya kwantar da hankalin mutumin, amma ba yana nufin mahaifi ba, domin baban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan watan amminsa, baffansa ma babansa ne, kamar yadda ya zo a Qur'ani, a yadda muka sani, am kuntum shuhada idza bara Yaqub al-mautu iz qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan. Kaga a nan kaga ya ambaci ba kaka, ya ambaci mahaifi, ya ambaci ɗan uwan baba, duka a matsayin baba. Saboda haka malamai sai suka ce to a nan wajen kila shi ma yana irin wannan maganan ne, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana maganan dan uwan baba ne, wato baffa, kuma mun sani Abu Lahab baffa ne. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ishara zuwa ga Abu Lahab ne a nan da wannan abi din, wallahu alam. Wato wannan kuma fuskan ana kiran shi fuskan ta'awili, wanda yake duka abubuwa ne karɓaɓɓu, zaka iya ta'awilin nassi saboda ya dace da nassin da ya fi shi asali, shine Alqur'ani, wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula.
Tunda shine nassi na asali, to sai kai tawilin wannan nassin na hadisi yanda zai dace da wancan nassin na asali na Alqur'ani. Amma ba yanda za a yi a asalin addini Allah subhanahu wata'ala ya azabtar da wanda bai aiko wa manzo ba, ba zai yiwu ba. Da haka duk mutumin da yake riko da wannan yana ganin cewa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billahi, ake, to ya riko da zahirin hadisi, amma ya kuma jefar da ayoyin Alkur'ani sarihai da hadisai sarihai wanda suke gina akan ainihin ka'idan musulunci na cewa Allah subhanahu wata'ala baya azabtarwa saboda adalcinsa sai ya aiko manzo ga mutane, in ba su imani ba sai azaba ya saukan masu. Ina ta an fahimta.
Well put, well put. Mun gode maka, Sheikh Dr. Professor. Na muna nan tare, Sheikh, mun ji bayanin
kuma. To, alhamdulillah, alhamdulillah.
Godiya ƙwarai, Allah ya saka maka da alkhairi. Kuna sauraron mun Kibla FM, suna na Fuad Umar. Website mu www.kiblafm.com.